Mun ji abin da malama suka faɗa kan abin da ya shafi wannan maudu'i. A yau insha Allah muna tare da malaman da za su ɗora kan wannan maudu'i, sai dai su kuma nasu abin da za su magana kan shi a ahkamul masjid. Ahkamul masjid. A ciki muna tare da babban baƙonmu, babban malami, matashin malami, tsayayye kayan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Dr. Kabir Muhammad Kabir Abubakar Al-Asgar, mutumin Zaria ne, Bazazzagi ne. Za mu ji karatu daga gare shi, Allah Ubangiji ya yarda. Bayan shi, daga dama da ni akwai Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo, wanda yake shi ma'aruf ne, wannan kusan lakca ta biyu kenan zai gabatar a wannan masallaci a yau in Allah Ubangiji ya yarda. Bara da shi muka yi goron sa lokacin layya, bana ma gashi ya sake amintuwa ya zo shi ya sake ba da gudunmawa ga wannan masallaci. Bayan shi akwai babban malaminmu daga hannun hagun na shi wannan malami Dr. Kabir Asgar, shine Malam Abdulkadir Kazaure, babban malami, babban alkali, babban lakcara. Za mu ji jawabai daga gare su in Allah Ubangiji ya yarda. Game da aka tsara wannan lakca din, ni zan gabatar da su, sannan kuma shi shehun malami wanda kowa duk mutum da ke kallon tasha ta Sunna TV ya san wane ne Malam Ibrahim Adam Disina. To shi ne jagoranci wannan zama in Allah Ubangiji ya yarda. Muna addu'a abin da za a faɗa Allah Ubangiji ya sa ya dace da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji. Allah Ubangiji ya sa albarka cikin abin da za mu ji. Zan gabatar da shi Dr. Kabir Al-Asgar, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban sannan malamin nan shine Malam Albani na Zaria. Ya biyo sawunsa kuma akan tafiyarsu yake, kuma akan aikin ake kayi. Za mu ji guzurin da ya zo mana da shi. Malam, bismillah. Jazakumullahu khairan. Kafin shi wannan malami mai lakca ya ci gaba ya ce abin da zai faɗa, shi wanda zai jagoranci wannan shiri zai zo shi ya faɗa abin da zai sake faɗa a kan wannan fayil da muke kai, insha Allah, sannan mai lakca da kuma sannan ya ɗora, insha Allah. Malam, bismillah.
So, saura kuma masu ɗauke-ɗauke su yanke ni su min lissafi cewa tun ɗazu muka fara. Mu yanzu muka fara laccar mu. Saboda haka lissafin awoyinmu za su tafi daidai.
Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda yayana, shehi malami kuma jigo a wannan masallaci, Dr. Abdulkadir Isa Waya ya gabatar cewa waɗannan jerin gwanan laccoci ne da aka shirya su don ƙara fitowa mutane da matsayin masallaci da kuma irin rawar da ya kamata ya ringa takawa a cikin rayuwar al'umma musulma. Dukanmu nan mun san saboda mahimmancin masallaci ne ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya hijira, farkon abin da ya fara yi na dai dangin gini shine gina masallaci. Manzon Allah ya gina masallaci gabanin ya gina gidansa. Dan ma gwada cewa masallaci na kowa da kowa ne. Kowa daga cikin sahabbai, wani An haɗa shi ‘yan uwantaka da wani, wani shi ya fara gina gidansa da kansa, amma masallaci, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, aikin gayya aka yi, aka gina masallacin manzon Allah. Har shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake ɗaukowa tubali yana ajiyewa, kuma har ma irin motivative statements ko kuma zantuka aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana faɗin irin waɗannan zantuka, yana zaburar da sahabbai cewa a yi aiki wurjanja. Bayan Allah, ya ishi masallaci daraja, shi ne guri guda da Allah ya ce a dai cikin dangin gini nashi ne. Bai ce gida ba, bai ce kasuwa ba, bai ce ofis ba, sai ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda mu ba ƴan kalakata ba ne ba, in muka jawo Alqur'ani sai a jawo sunnar Manzon Allah. Ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, cikin hadisin Miqdam ibn Ma'di Yakrib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce duk cikin dangin gurare, komai darajar guraren, komai tsadar guraren, ko dai komai martabar guraren, komai darajar waɗanda suke zaune a guraren, in dai ba masallaci ba ne ba, bai kai masallaci ba. Gurin da Allah ya fi so babu kamar masallaci. Ahabbu biqa'i ila Allah masajiduha, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, bayan Allah, kamar da aka gina wannan katafaren masallaci wanda ya ci maƙudan kuɗaɗe, aka ƙawata shi matuƙar ƙawatawa, wanda ya wannan aikin ya yi nasa ɓangaren. Ɓangare na biyu shine kuma ƙara raya masallacin. Shi ma yana ci gaba da raya shi domin tsaftace masallaci, shi ma ɓangare ne na raya masallaci. Wannan ya saka tun da dai za a ci gaba da wato faɗakar da mutane da jawo hankalinsu kan al'amura daban-daban, me zai hana a fara da shi kansa masallacin? Wai wani irin matsayi ya kamata masallaci ya samu? Ya ya kamata al'ummar musulmai su dinga ɗaukar masallaci? Wani irin rawa masallaci ya kamata ya taka a cikin rayuwarmu? Kai, yaya ma ya kamata masallaci ya ba da gudunmawa wajen kawo canji da kintsa al'umma? Wannan ya saka hukumar wannan masallaci ta zaɓi ta yi ta jerin gwanon laccoci da taɓo zancen ta ɓangare daban-daban daga bakin maluma daban-daban. In wannan ya taɓa can, wannan ya taɓa can, ya dai inda insha Allah zuwa ƙarshe za a samu sura wacce take ta kusa-kusa wanda zai iya sa musulmi ya ƙara gane cewa mahimmancin masallaci a cikin rayuwarsa. Laccar mu ta yau malamai guda uku ne za su gabatar. Akwai abokina Dr. Associate Professor Kabir Al-Asgar, wanda yake shine shugaba na cibiyar Darul Hadis, cibiyar da Malam Muhammad Awwal Albani, Allah shi masa rahama, ya assasa. To yanzu shi Malam Kabiru shi ke jagorantar ta a cikin garin Kano ko? Duk ɗaya ne yi. Sannan kuma a hannuna na dama akwai da shehin malami wanda yake yayanmu a shekaru, yayanmu a karatu, Malam Muhammad Rabi'u Musa ko Umar Musa Rijiyar Lemo haka kuke faɗa, amma asalinsa ɗan garin Gatafa ne a jihar Jigawa, kuma ba a Rijiyar Lemo aka haife shi ba, shi ma an haife shi a garin Maka ne. Sannan akwai abokinsa kuma abokinmu kuma yayanmu, Malam Dr. Abdulkadir Sale Kazaure, wanda kun ji dai Malam Dr. Abdulkadir Isa ya ambaci matsayinsa, ya wuce alƙali gama da malam. Shi kwamishina ne a hukumar shari'a, saboda haka su ne masu naɗa alƙalan. Sannan kuma shugaba ne na cibiyar Nana Asma'u ko gidauniyar na Asma'u ta Najeriya, sannan Modibbon Wazirin Sokoto. Gashi dai mukaman sannan suna nan da yawa daban-daban. Kowane daga cikinsu yana da minti 30 30. Saboda haka da ni da masu ɗauke-ɗauke, ba na kayan mutane ba, za su taimaka su ringa sanar da mu don ya zanto cewa duk abin da muka ɗauka kuma mu iya saka shi a gidan talabishin, don in muka wuce ƙarshe ba za mu iya saka wani ɓangare ba. Muna so kuma komai da komai ya fito insha Allah. Saboda haka kowa na da minti 30 insha Allah, yadda zai ba mu awa 2 cikakkiya. Zan fara da gabatar da shehin malami Malam Kabiru Asgar daga Zaria, wanda zai taɓo mana wani ɓangare daga hukunce-hukuncen masallaci a mahangar musulunci. Wannan laccar za ta ci gaba gobe da jibi. Gobe akwai zubin wasu malaman, yayin da jibi ma insha Allah akwai wasu zubin wasu malaman, kamar yadda ran Litinin ɗin da ta gabata akwai Professor Mansur Isa Yalwa ya gabatar da irin wannan lacca a cikin wannan jigo a wannan masallaci. Malam Kabiru Asgar, Allah shi maka jagora.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da wannan lokaci a wannan yammaci na Juma'a. Mun shiga daren Asabar, wanda shine daren 14 ga watan Shawwal, shekarar hijira 1446, daidai da lissafin 11 ga watan Afrilun 2025, daga wannan masallaci Jami'ur Rahma da ke nan Kundila a birnin Kano. Ina mana fatan alkhairi, Allah ya samu dace. Kamar yadda Allama Dr. Ibrahim Disina jazakallahu khairan ya gabatar, an bani cewa na tattauna a taƙaice game da hukunce-hukuncen da suka shafi ginin masallaci ko kuma structure na masallaci. Babu shakka, kamar da aka ambata, masallaci yana cikin mahallai mafiya daraja a cikin rayuwar musulmi, musamman muka lura da cewa musulmi gaba ɗaya rayuwarsu ibada ce, kuma wannan ibada babu abin da ya kai maimaituwa da muhimmancin sallah a cikinta. Kuma ana horon musulmai akan su haɗu su sallah ne a cikin masallaci ko da yaushe, sannan kuma su koyi sauran ibadojin har ila yau a cikin masallacin. A aikata ibadar sallah, sannan kuma a koyi sauran ibadoji duka a cikin masallaci. Da haka muka ga muhimmancin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da gina masallaci. Hasali ma sai da ya gina masallatai guda biyu kenan, bayan masallacin Quba da kuma masallacinsa na haramin Madina. Kamar yadda kuma Allah ya ba mu labari, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Da haka za mu ga yadda malamai a cikin adabiyat na addinin musulunci suka ba da muhimmanci akan magana game da masallaci. Tun daga littattafan hadisi irin alkutubu sitta, aka ga suna ware kitab na musamman don tattaunawa akan masallaci da hukunce-hukuncensa. Hakanan littattafan fikihu, musamman waɗanda suke masu girma, mutawwalat na dukkanin mazhabobin nan guda huɗu, ba sa wofantuwa daga bayani akan masallaci da hukunce-hukuncensa. Sannan kuma akwai littattafai da aka yi ɗaiɗaiwa waɗanda bincike ne na musamman da malamai suka gabatar, suka wallafa akan masallaci. Daga cikin mashahurai akwai littafin al-Imam Zarkashi, I'lamus Sajid bi Ahkamil Masajid, bayan ƙananan rasail da zaka gani nan da can. Don haka waɗannan abubuwa suna bayyana mana muhimmancin masallaci a cikin rayuwar musulmi, da kuma umarni da aka yi akan cewa musulmi su gina masallatai kuma su raya su da ambaton Allah, su raya su da ibada, su kuma raya su da karantar da addinin Allah. Zan rairayo mana wasu daga cikin muhimman dawabit, ƙa'idoji da ya kamata a kula da su, wanda suka shafi hukuncin shi ginin masallacin da kuma yadda ya kamata a yi shi. Abu na farko da ya kamata a kula da shi wajen gina masallaci shine tsarkin niyya. Duk wanda zai gina masallaci, sawa'un mutum ne guda ɗaya ko taron gangon wasu mutane ne ta wata ƙungiya ko haɗakar wasu mutane ne ko hukuma ce za ta yi, wajibi ne ya zama cewa abu na farko da za a sanya a cikin lissafi shine ya zama don Allah aka yi shi. A sanya ikhlasi a cikin dukkan aikin da za a yi. Wanda duk ya gina masallaci ya yi shi don Allah, kamar yadda hadisin nan mashahuri na Sayyidina Uthmana ya faɗa, Allah madaukakin sarki ya alƙawarin zai gina masa gida a aljanna. Wanda kuwa bai yi don Allah ba, wannan ya samu tasgaro, ya yi asarar dukiyarsa, kamar yadda dukkanin sauran ayyukan da mutum ya yi wanda suke ayyukan lahira ne, amma idan bai yi su don Allah ba, babu shakka asara ce gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin hadisul qudsi cewa Allah yana cewa wanda ya aikata wani aiki ya yi tarayya da ni da wani na a cikin aikin, na bar masa shi da abokin tarayyarsa. Saboda haka duk abin da ake fata a samu na alkhairi da lada da tabbatar wato sadaqatul jariya ga wanda zai saka dukiyarsa a ginin masallaci, to ba za a samu ba sai an yi dan Allah. Wannan da wanda ya gina masallaci duka da wanda ya ba da gudunmawa kuma ya kankantarta, duka suna buƙata zuwa ga wannan kyakkyawar niyya kafin aikin su ya karɓu. Ko da yaushe malamai sukan tuna mana wannan a dangane da dukkanin ayyuka, hakanan kuma a keɓance dangane da aikin gina masallaci. Baya ga tsarkin niyya ta fuskar yi don Allah, wajibi ne kuma ya zama akwai tsarkin niyya ta fuskar nufatan alkhairi ga al'umma. Kai zama mutum ya gina masallaci da nufin ya kawo saɓani ko ya raba kan al'ummar musulmi, kamar yadda muka san labarin Masjidud Dirar da Allah ya ba mu labari cikin Suratul Tauba, da Allah yake cewa walladhina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Waɗanda suka riƙe masallaci na cutarwa don raba kan musulmi, don kawo rigima tsakanin musulmi, waɗannan ba su da komai a ciki. Ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da kai ya shiga wannan masallaci. Ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika aka rusa wannan masallaci, aka ƙona abin da ya rage a wajen. Saboda haka wajibi ne ya zama duk masallacin da za a gina, a gina shi a bisa ikhlasi, wanda Allah ya ce la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi. A gina shi don Allah kuma a nufaci addinin Allah, kar a yi nufin wani abu kuma bayan haka. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, sai kuma malamai suka tattauna game da mulkiyatu ardil masjid. Wajibi ne a tantance mallaka ingantacciya ga ƙasar da za a gina masallacin. Wato ya zama wanda yake son gina masallaci ya mallaki wurin mallaka ingantacciya a bisa dokokin gari ko ƙasar da yake rayuwa, ta hanyar a ce ƙasa ce agra ya je ya gyara ta, virgin land, ko ƙasa ce wadda take ya je aka bashi allocation a hukumance, ko wanda ya sa kuɗi ya siya daga wajen wasu wanda suka mallaka, ko wanda ya gada, ko wanda aka yi waƙafi aka bashi a matsayin wasiyi kuma aka bashi izini cewa ya yi masallaci, ko duk dai wata hanya sahihiya daga cikin hanyoyin da ake mallakar dukiya. Wajibi ne a tantance mallakar ta zama ingantacciya ne. Nabi sallallahu alaihi wasallama da ya gina masallacin shi na Madina, sai da ya sai filin, kamar yadda hadisin ke cikin Bukhari da Muslim. Da ya zo ya ce yana so ya masallaci, aka nuna mishi wuri, aka ce za a bashi kyauta ma, ya ce baya buƙatar kyauta. Ya ce, "Thaminuni ya bani Najjar, ku gaya mana farashin filinku." Saboda haka ya siya da kuɗi. Sayyidina Abubakar shi ya biya wannan kuɗi, kamar da ya tabbata a cikin wannan kissa. Saboda haka wajibi ne zama an gina masallaci akan ƙasa ko fili wanda masu wurin da suka gina masallacin suna da ingantacciyar wato shaidan mallaka. Akwai malaman da suke ganin idan an gina masallaci a ƙasa wadda take ta ƙwace ce ko ta almundahana ko ta Allah ya isa, za a iya rushe masallacin. Wato a ce in mutane irin masu rigima ɗin nan da suke sai da filaye, ya siya wani fili na rigima ko ya ƙwace wata dukiyar marayu ko kuma ya wata almundahana, idan daga baya aka gano, hukuma tana iya ba da dama a rushe masallacin a maiwa da asalin masu wurin wurinsu, in ba dai su suka ce sun sahale ba. Sannan malamai sun yi magana akan location, ina ne ya kamata a gina masallaci. Shin ko ina ne kawai duk inda muka ga dama sai mu ta yin masallatai, ko ko akwai wurare da suka cancanta a yi, wanda suke strategic, inda ya dace a yi da kuma inda bai dace ba? Babu shakka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi wanda yake ingantacce a cikin As-Sunan al-Arba'a da Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal, an ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni bi bina'il masajid fi dur, cewa a gina masallatai a cikin anguwanni da gidaje da duk inda musulmai suke rayuwa, sawa'un ginannun anguwanni ne a irin waɗannan namu na gargajiya, ko anguwanni ne irin na 'yan gayu da ake cewa estate ko makamantansu, ko anguwanni irin hostels na ɗalibai, ko camps, ko mukhayyam, kamar wani sansani na alhazai ko na 'yan gudun hijira, ko cikin makaranta ko asibiti ko ma'aikata. Duk inda musulmai suke rayuwa, wajibi ne ya zama an yi tanadi na masallaci inda za su yi ibada. Yana daga cikin kurakuran da muke samun kanmu wani lokaci a ciki, sai ga an zo an buɗe sabuwar anguwa, sai ga duk mutane sun zo sun gine gidajensu, amma kuma sun wofantar da ɗakin Allah. Wani zai kashe miliyoyin ɗaruruwan kuɗaɗe ya gina masallaci duk a kewaye anguwar da gidaje na gani da faɗa. Wasu ma ka ɗauka kamar wasu tuhaf ne a mi'imariya, kamar wasu architectural abin nan ne, ababen kallo ne. Amma sai ka ga masallaci ana ta nan nan, ana ta neman sadaka da za a samu a yi ko ɗan yayi. Wani ya daga cikin wulaƙanta masallaci. Ya zama da cewa gidajenmu da wuraren kwananmu sun fi masallacin daraja, sun fi shi kyan gani, ko kuma su mun gina su ma ga baki ɗaya 100% mun gina gidajenmu, a masallaci mun yi shi gashi nan jigari jigari. Wannan yana daga cikin alamar cewa mutane ba su ɗauki ibadarsu da muhimmanci ba. Saboda haka inda ake so a gina masallaci shine duk inda musulmai suke taruwa su rayu, ko su yi sana'a, ko su taru su yi wata harka, ko da ta wucin gadi ne, wajibi ne su samar da masallaci da za su yi sallah. Al'aslu game da samar da masallacin shine hukumomi da gwamnatoci su samar da shi. Amma wannan bai hana wasu masu neman lada, masu neman su ingiza dukiyoyinsu zuwa lahira, bai hana su yi marmaza su shiga su yi ba. Kamar yadda Sayyidina Abubakar yayi, ana gama ciniki ya ce ga kuɗin. Kamar yadda Sayyidina Usman yayi, Sayyidina Usman yana halifan musulunci, da ya expansion na masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dukiyar shi yasa khassa, ba dukiyar gwamnati ba. Saboda haka wanda duk ya samu dukiya, ya iya samun Allah ya taimake shi yayi aiki irin wannan da shi na masallaci, babu shakka yana daga cikin za a yi musu gibba akan cewa lallai Allah ya taimake su akan sarrafa dukiyarsu zuwa alkhairi. Dan haka abin da ake cewa taƙaice shine ana gina masallatai a duk inda buƙata ta kama, inda musulmai suke rayuwa. Al-Imam Bukhari a cikin sahih ɗinsa, Allah ya gafarta masa, a cikin Kitabul Masajid har yayi babi inda yake cewa babu bina'il masajidi yakunu fi tariqi min ghairi dararin linnas. Babu da ke nuni zuwa ga ana ma iya gina masallaci akan hanya, gefen hanya, in dai ba za su cutar da mutane ba, kamar irin masallatan matafiya wanda suke kan hanyoyi ko highways da ake tafiye-tafiye, wanda galibi za ka ga ma ba gari ba ne zaunanne. To irin waɗannan su ma babu laifi, tunda mutane suna tsayawa su yada zango, Ci abinci ko su yi kwana ko su yi transit ko makamancin haka. A taƙaice dai, wuraren gina masallatai shine duk inda musulmai suke. Sai dai an hana kuma yin masallatan fiye da buƙata. Wato a ce ga masallaci, ga kuma wani yana maƙwabtaka da shi, ko ga wani masallaci a gefen damar hanya, ga wani kuma a hagu. Wani lokaci ma har wuri guda za a dinga aje ababen hawa, ko huɗuba ta dinga shigan juna, ko a yi kabbara a masallaci A, masallaci B su yi ruku'u. Wannan duka yana daga cikin alamun tashin alkiyama, shine a samu masallatai su yawaita har su wuce iya buƙatar mutane. Allah ya kyauta. Abu na gaba shine, da zarar an gina masallaci a waje, wannan wurin ya wayi gari ya zama na Allah, babu wanda zai ƙara mallakar shi. Shine magana da doktor ya yi game da cewa masallaci shine kaɗai wurin da Allah ya kira nashi, wa annal masajida lillahi. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake da yake magana akan mala'iku masu siyaha, ya ce ni da suka je suka samu baitin min buyutillahi, suka samu wasu mutane fi baitin, a cikin wani gida, min buyutillahi, daga cikin gidajen Allah, su ne masallatai. Saboda haka duk aka riga aka yi masallaci, shikenan ya fita daga mulkin wanda ya mallaka, baya buƙatan sai ya ayyana cewa yayi habasinsa. Automatically duk masallaci na Allah ne. Saboda haka ba a siyarwa, ba a kyautarwa, ba a rusawa sai in akwai wata maslaha don a matsa ko a ƙara ko a rage. Ba a revoking, gwamnati ce bari ta ƙwace. Duk wannan baya halasta saboda ya riga ya zama na Allah, ba na wani mutum ba ne. Tare da cewa mu a musulunci dukkanin ƙasa ma masallaci ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da gaskiya abin da Allah ya bashi na fifiko akan sauran annabawa da ya ce wa ju'ilatil ardu li kulluha masjidan wa tahura. An bani dama da ni da al'umma ta mu sallah a ko ina ko mu yi amfani da ƙasa wajen yin taimama idan babu ruwa. Amma duk da haka, inda aka gina aka ce sunan shi masallaci, wato yana da alfarma daban da sauran wurare, ko da ya halasta a yi sallah a cikinsu. Saboda haka da zaran an yi masallaci an gina shi, ya zama mallaka ta al'umma gabaki ɗaya, sannan kuma ya zama wuri na Allah wanda bai halasta a ainihin wato a mallake shi ko a gada ko a siyar ko a kyautar, ko kuma mutum ya zuciya ya ce ya ƙwace kayan shi zai ma siyar. Ya gina masallaci ya ba mutane suna sallah, wata nan suka ba shi haushi ko suka yi fatawa da ba haka yi so ba, ko sai zuciya ya ce to na ma ƙwace kayana. Bai da halin da zai ƙwace, bai da hali da zai ƙwace, sai dai babu hukuma ta san abin take kawai. Shine irin wanda yake faruwa. Allah ya kyauta. Saboda haka ya kamata mu san a wannan ƴan uwa masu albarka cewa masallatai gaba ɗayan su auqaf a tilqa'iyyan, kuma waɗanda aka baiwa su riƙe masallatan su kawai suna riƙewa ne a madadin sauran al'umma saboda mustalzamat na idara, na shugabanci, na limanci, na gudanarwa, na tsaftacewa, na maintenance. Domin misali yanzu masallaci irin wannan da abubuwan da yake da shi da ɓangarorinsa, kaga bai yiwuwa a bar shi kawai a ce kowa ya abin da ya ga dama. Dole sai akwai shugabanci, akwai tsari, akwai masu shara, akwai masu security, akwai masu faɗa a ji, akwai masu kula da ginin da sauransu. Bai yiwuwa a bar ko da masallaci ne ƙarami na cikin anguwa ma aka bar shi kawai ya zama kowa na cewa kan shi, ba zai yiwu ba. Mutane ba sa zama haka fauda la surata lahu, ba a zama haka nan kawai a zaman ƴan marina. Don haka mu gane muhimmancin al'umma su san yadda ake tsara wato mallakar masallatai da ire-iren wurare irin waɗannan Islamic centers. Wurare ne da sun riga sun zama cikin abin da masu su suka killace don lada ya ci gaba da wanzuwa. Saboda haka kuma suka wakilta wasu suka ce ku kula da shi. Waɗannan masu kulawa da shi ɗin suna da damar su saka wasu tsare-tsare da dokoki don masalih waɗanda za su ainihin wato ba da dama abubuwa su gudana yadda ya kamata. Alal misali, inda asali bacci a masallaci halas ne, amma za ka ga wasu masallatai sai a ce an hana bacci, to kuma dole ka hannu tunda ba gidanka ba ne, wataƙila akwai abin da ya sa aka hana. Akwai wuraren nan an bari a yi bacci sai a yi sace-sace, ko kuma a mai da shi kamar ya zama wani wato wani wurin ƙailula, kowa kawai da ya ɗan ji yaya ne daga cikin shagon shi kawai sai zai kwanta a masallaci.
Ko kuma a dinga barin datti, mutane su taho da kayansu na ayyuka na yau da kullum da suka saba, wani ma ya shigo da ƙwarƙwata a jikinsa ya ɓata masallaci. Haka ko dole masu masallacin su ce bari su ɗau mataki. Da ka ji ana cewa ya san haramta bacci a masallaci bayan halas misali. Abu na gaba shine, ya da gaskiya abin da ya kamata a kula da shi wajen gina masallaci akwai tahdidul qibla, tantance alqibla. Domin akwai abin nan, al'imamu wancan na ambata, Zarkashi, ya ambata a cikin Ilamus Sajid cewa akwai masallatai da aka gina manya irin Jami'u Tuluni a ƙasar Masar, a ƙasar Sham. Ya ba da wannan misalin da ke tunawa bidabt, cewa an gina su a bisa kuskuren alƙibla. Saboda haka zo ginin kawai ba a tantancewa. To musamman kuma a wannan zamanin da muke rayuwa, kamar yadda Alƙardawi yake faɗa a cikin littafin shi Dawabit Shar'iyya fi Bina'il Masajid, ya ce a wannan zamanin ba a da uzurin a gina masallaci bisa kuskure, saboda akwai dukka ilmiya, akwai precision na ilimi na kimiyya da za a iya gane ina ya kamata masallaci ya fuskanta. Ba wai kawai a yi shi yadda aka sauran mutanen gari suna yi. Kamar idan za a gina gada ko wani abu makamanci haka, sai an zo da ma'aikata sun yi aune-aune, sun tantance ina ya kamata ta fara tashi, ina ya kamata tsaya, nawa ne height ɗinta, nawa ne faɗinta. Ya kamata za a gina masallaci ya zama an tantance irin waɗannan abubuwan wajen sanin alƙibla da inda ya kamata a sanya ta. Idan aka gane wani masallaci alƙiblar shi tana kan kuskure, in dai ba wai ta karkace ne gaba ɗaya ta tashi daga alƙibla duka ba, to ana iya a ci gaba da manejinsa a haka, bisa aiki da hadisin cewa, abin nan, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma bainal mashriq wal maghribi qiblatun, ko haka ne lafazin hadisin malam? Cewa tunda shi kuma yana kudu ne da Ka'aba, ita garin Madina, Nabi sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin nan da nan duka alƙibla ne. Sai kuma wato a mauƙi'i na masallaci yana buƙatar ya zama cewa, kamar da muka ambata, ya zama cewa strategic, ya dace da inda ya kamata a yi shi, cikin unguwanni, cikin garuruwa, asibitoci, ministries da sauran wurare, makarantu. Abin mamaki, za ka samu wasu wurare da yawa, wuraren hukuma ta gina komai nata, amma ita gyara masallaci ba ta gyara shi, sai ta bar mutane su san yadda za su yi, wai ta ba ruwanta da masallaci. Wannan yana daga cikin abin mamaki. Kaga babbar jami'a mai kyau ko babban makaranta mai kyau, kowane gini an yi, da wanda aka yi na asali da na TETFund da na wacece da na wacece, amma masallaci wai sai dai abin musulmi su san yadda za su yi, su haɗa taro da sisi sannan su. Da kuma kuskuren da hukumomi ke samu a irin wannan yanayin, daga nan sai ya zama ba su da cewa akan masallacin. Idan da su suka gina, za su iya deciding me ya kamata ya masallacin, amma tunda ba su suka gina ba, shikenan, ba su da ta cewa, kamar yadda suke da ta cewa akan laboratories da faculties da theaters da makamantansu. To ina ganin, ni a gani na, bai dace hukumomi su dinga irin wannan kasassabar ba. Ya kamata ko da a ɓoye ne ya zama suna da hannu a wajen gina masallatai, musamman a cikin wuraren da yake mallakar su ne. Wanda kuma dai haka dan Allah zai samu ladan da ya kamata ya samu a matsayin shi na musulmi, kafin ya zama a matsayin shi na shugaba ko mai faɗa a ji a cikin gwamnati. Abu na gaba shine ana buƙatar masallatai su kasance da faɗi ko wadata na space gwargwadon buƙata. Wato kar ya zama akwai ƙunci a masallaci. Yana daga cikin sa'ada, abubuwan jin daɗin duniya, kamar da maza su sai faɗa cikin hadisi al-Imamu al-Hakim da ya ce arba'u min sa'ada, ya faɗa daga ciki akwai wadataccen gida, wanda da Allah ya bashi mata ta gari, makwabci na gari, gida mai wadatacce da abin hawa mai lafiya, na bai ce wannan an bashi abin jin daɗin duniya. To kai kiyasin wannan akan masallaci, ce gidajen mu wadatattu, masallacin mu ba kunci, a kuntace. Ya kamata mu ka wadata gidajen mu da space, masallaci shi ma ya zama har malamai suke cewa babu laifi ma ya fi buƙata, saboda anticipation na abin da zai zo nan gaba. A lokacin da aka gina shi, ta yi mutane ba su kai yawan da za su cika shi ba.
Amma bayan shekaru sai mutane su cika shi. Kamar yadda abin da Sardauna ya tashi gina ABU, sanda aka gina ABU ta Zaria, ai ta yi mutane yawa, amma yanzu ta yi kaɗan. Da haka aka yi ta gina jami'o'i ko ina. Inda Sardauna ya ce bari ya yi ta ta ishi mutanen arewa iya wannan buƙatar, da ta yi kunci. So da haka babu laifi ya zama masallacin mu muna buƙatar da zai mutane 500 za su yi sallah, mu yi shi ya ci mutum 1000, saboda ai al'umma ƙaruwa take. Amma kar a yi shi ya zama ya karanta, ya gaza ainihin wato buƙatar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a yana cewa: "Allahumma ghfir li dhanbi wa wasi' li dari wa barik li fi rizqi." Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi. Saboda haka yana da kyau mu kula da wannan wajen gina masallatai. A haka nan na ambaci cewa ya kamata masallaci ya dace da yanayin al'umma ta fuskar wayewarsu da wadatarsu da birnintakarsu. Yanzu irin wannan masallacin kaga tunda na 'yan birni na 'yan Kano ne, ya dace da Kanawa. Ko ba gaskiya ba? Wataƙila aka je aka yi shi a wata karkara, zai zama a cikin haka akwai almubazzaranci. Ko kuma mutanen karkara su kuma sai su yi wato masallacin su daidai da irin nasu, yadda suke gidajen su na ƙasa, masallacin su suka yi shi na ƙasa, ba su wulaƙanta masallaci ba. Amma kar a zo cikin anguwa ta 'yan gayu a irin nan Kano ko Abuja ko Kaduna ko garin Zaria, sai a je a yi wani masallaci sai ka shi irin na ƙauye, irin na karkara, har yanzu a saka fila ta tsanu. To wannan wulaƙanta masallaci ne. Ya kamata ya zama irin yadda muke gina gidajenmu muke kyautata su, to haka kuma mu inganta masallaci mu kyautata shi, ba tare da zakharafa wadda ta wuce kima ba. Kuma hadisi sun zo da yawa game da hani akan zakharafatul masajid. Zance ne mai tsayi, ban so in shiga cikin shi, musamman tunda an fara nuna min lokaci. Amma ya kamata a guje ma farko masallacin ya gaza irin kimar al'ummar da suke rayuwa a wajen. Sannan ya zama kuma an guje ma duk wani abu da zai kama da wuraren ibadar kafirai, coci ko albiya ko temples na Hindus ko makamantan haka. Ya guje ma kuma duk wani gini da zai nuna cewa nan wurin ba wurin mutunci ba. Ya kamata ginin da za a masallaci ya zama ya yi kama da wurin da za a gani wuri na masu mutunci. Ka a yi shi da inda zai yi kama da club ko wani wuri na wasanni ko na wargi. Sannan kuma ana da buƙatar ya zama cewa duk abin da musulmi za su buƙata a wajen an saka musu, abin da zai samu musu da raha wajen ibada, kamar samar da abubuwa na sanyaya waje da haskakawa da wuraren makewayi da wuraren aje ababen hawa da masu tsaro na ababen hawa da rayukan mutane gwargwadon buƙata, gwargwadon waje. Akwai hadithi da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito na gabarin cike da shi, wanda Abdullahi dan Umar yake ba da labarin a ƙare-ƙaren da aka masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, Abdullahi dan Umar yana cewa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance an gina shi ne da tubala da kuma rufi na abin nan zarbar dabino da kuma dirka, pillars wanda aka yi su da icen dabino. Ya ce da Sayyidina Umar, Abubakar ya zo bai ƙara komai ba. Da Sayyidina Umar ya zo ya ga buƙata, ya ƙara ginin masallacin, ya rushe shi, ya ƙara mai faɗi, amma ya mai da irin wannan tsarin. Kamar yadda kuma ya ba da umarni cewa kada a yi duk wani abu da zai ja hankali ko abin da zai nuna ana gadara. Sayyidina Uthman ya zo shi kuma ya ƙara akan haka, kuma ya canza irin nau'in material da aka gina masallacin, ya mushi filasta ko wani abu makamancin haka, ya ƙara kuma faɗin masallacin, ya mushi rufi mai kyau. Haka aka ci gaba da ƙara shi har zuwa zamanin Abdullahi, abin nan, wato Umar ɗan Abdulaziz a shekara ta 99 bayan hijira, wanda a lokacin ne aka yi mushi mihrabi na farko, irin wannan da ake ce ma lungun liman. To wannan hadisin malamai sun ɗauke shi a matsayin asali game da hukunce-hukuncen masallaci ta fuskar shin wai ginin masallaci structure ɗin shi tauƙifi ne ko ijtihadi ne? Shin musulmi suna da ‘yancin su gina masallaci su yi shi yadda suka ga ya dace, ko dole keke da keke Sai sun yi iltizami da wasu ƙa'idoji wajen gina masallacin. Abinda hadisi ke nuna aikace, buƙata ce kawai. Domin Sayyidina Umar ya rushe ya ƙara faɗi, Sayyidina Usman ya rushe ya ƙara faɗi, ya canza structure, kuma sahabbai ba su musu inkari ba. Kuma haka musulmi suka ci gaba da yin irin wannan ayyuka har yau da muke rayuwa. Idan aka ce za a yi iltizami da masallaci a bisa yadda zamanin Annabi yake yi, wannan mustahili ne, ba zai yi ba. Saboda haka an ga cewa sahabbai sun ƙara, na bayan su sun ƙara, malamai suna raye, su Imam Malik, su Abu Hanifa, su Ahmad ibn Hanbal, duk ba su musu inkari sarakunan ba akan abin da suka ƙara. Saboda haka musulmi suna da 'yancin su gina masallaci gwargwadon buƙatarsu, kuma su sanya duk abin da buƙata ta sa sanya shi, matuƙar bai saba wa usul na shari'a ba, matuƙar bai yi kama da abin da zai sa ya kama da koyi da kafirai ba, matuƙar a cikin shi babu almubazzaranci. Kuma yana daga cikin alamun tashin alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba kiyama ba ta tsaya ba har sai musulmi sun wayi gari suna yi wa juna alfahari da masallatai, kamar yadda yake cikin littafin Ibn Khuzaimah as-Sahih. Asalin hadisi ma yana cikin Musnad Imam Ibn Hanbal da Sunan Tirmidhi. Wato sai mutum ya wayi gari ya ji mutane suna cewa masallacin mu ya fi naku kyau, masallacin mu ya fi naku tsada, mun kuɗin da muke biya na wuta ma kawai ya isa gidan masallacin. To wannan alamun tashin alkiyama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma la yu'ammiruha. Sannan bayan suna ta alfahari da masallatan, kuma ba sa raya masallatan da abin da ya kamata a raya masallaci na ibada. To wannan abin tirni da abin Allah wa dare. Dan uwa malamin mu, malam Dr. Rabiu, shi zai magana akan asalin abin da ya shafi raya masallaci ta fuskar ma'anawi, wanda ina jin ya fi wannan cece kucen muhimmanci. Domin wannan ko babu shi duk za a yi ibada, ko da babu zance game da gini, game da tsare-tsaren shi da sauransu, duka za a yi ibada yadda ya sauka. A lokaci na ya ƙure, insha Allah zan saurara a nan. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk abin da malam ya kamata ya faɗa, ko duk abin da ya kamata a faɗa, muna ganin malam ya faɗa. Wannan kuma ƙarin shaida ne cewa lallai musulunci bai ƙyale mu ba, sai da ya bayani akan komai dalla-dalla. Waye zai yi tsammanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shari'ar musulunci ta taɓo hata ginin masallacin da tubali za a yi, ta taɓo ina za a yi masallacin, ya ya kamata a yi masallacin, masallacin 'yan birni da masallacin mutanen karkara. Allah ya saka mana da alheri. Ƙarshe ya wato karkare zancensa da wani hali na malinta mai kyau, shine tawalu, kankan da kai. Sai ke ƙoƙarin gwada muku cewa wai duk abin da ya faɗa ɗin nan ba shine mai mahimmanci ba, abin da ɗan uwansa zai faɗa yanzu shine mai mahimmanci. Wannan mu a gurinmu ba abin da ya ƙara maka in ban da ƙarin daraja. Wa ma tawaba ahadu lillahi illa rafa'ahu. Inda za ka kaskantar da kanka, ka gwada kai ba kowa ba ne ba, to sai Allah ya gwada maka cewa kai kowa ne. Ba wai ɗaiɗaikun mutane ba, hata mu almajirai, cikin zancen ka akwai abin da muka tsinta na amfani da ƙarin ilimi. Allah ya saka maka alheri. Yanzu za mu tsallaka zuwa gaba ta gaba, inda Malam Muhammad Rabi'u Rijiyar Lemo shi kuma zai taɓa mana ɓangaren. To mun ji ɓangaren abin da ya shafi gine-gine da malam yake bai da muhimmanci da raya masallaci, bayan kuma kowace gaba hadisi yake jawowa. Sai mu tsallaka zuwa gaba ta biyu, wanda kuma ita ne dama manufar gina masallaci, don ya haɓaka imanin mutane, ya kuma cusa musu addinin su da kuma ƙaunar addinin nasu, ya kuma gyara musu zukatansu. Malam Muhammad Rabi'u, zancen zuwa gare ka ne. Allah madaukake sarki ya maka jagora.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma, da fatan Allah madaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahmarsa duniya da lahira. A duba da ƙarancin lokaci kuma abubuwan da za a tattauna suna da yawa, kamar yadda muka ji ɗan uwa a Dr. Al-Asgar ya ɗauko bayani, amma lokaci ya yi kaɗan. Na tabbata abin da ya kamata ya gaya mana a abin da ma yake tare da shi, ba na jin ya faɗa abin da yake rabi. Kuma kamar yadda ya yi ishara, masallaci abu ne mai girma a cikin addinin Musulunci. Shi yasa malamai suka yi rubuce-rubuce da yawa mai ɗimbin yawa akan abin da ya shafi masallaci. Misali, ya mana ishara zuwa ga littafin Imam Zarkashi, I'lamus Sajid bi Ahkamil Masajid. Akwai Ahkamul Masajid na Al-Askar, akwai Ahkamu Huduril Masajid na Dr. Abdullah bin Salih Al-Fawzan, akwai Fara'idul Fawaid fi Ahkamil Masajid na Al-Imam Ibn Tulun, akwai Ahkamul Masajid fi Shari'atul Islamiyya na Al-Khudairi, akwai Ahkamu Tahiyatul Masjid, akwai Tuhfatul Raki' was Sajid bi Ahkam al-Masajid, da sauran littattafai wanda suke suna da ɗimbin yawa. Duka an yi ne akan abin da ya shafi masallaci ta ɓangarori da dama. To don haka babu lokacin da za a faɗi dukkan abin da ya kamata, sai dai a yi ishara. Saura kuma al'amura yau da goben ana zuwa gurin karatu, insha Allah ta'ala za a bi ta kan abin da ya shafi su. Bala ya mana magana akan abin da ya shafi a raya masallaci ko kuma hukunce-hukuncen masallaci, abin da ya shafi ɓangaren a gini da yadda ya kamata a gina shi, da abin da ya kamata wanda zai gina masallaci ya yi, da sauran al'amuran da suka shafi wannan. Gabar da zan yi magana dangane da hukunce-hukuncen masallaci ne kuma abin da ya shafi bayan an gama ginin masallaci din. Abu na farko shine shi masallaci an gina shi ne don ambatan Allah maɗaukakin sarki. Kuma mafi girman abin da ake yi a masallaci shine yin sallah, wadda ta ƙunshi mafi girman zikiri shine karatun Alkur'ani. Zuwa sallar jam'i akwai tattaunawa ta malamai dangane da hukuncinta. Akwai malaman da suke gani sunna ne zuwa jam'i, akwai kuma malaman da suke ganin a'a, wajibi ne, duk wanda ya ji kiran sallah kuma bai taho masallaci ba to ya yi laifi, ko da ya yi sallah, sallah ta yi, to amma ya yi laifi. Kowane ɓangare sun kafa hujja da dalilai, amma in muka kalla ta ɓangaren dalilai, maganar cewa zuwa jam'i wajibi ne ga wanda ya ji kiran sallah ya amsa magana ce mai ƙarfin gaske. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi yana cewa na kusa in himmantu in sanya a kira sallah, in sanya a tada sallah, in umarci wasu daga cikin sahabbai su tare kirare, in tafi gidajen waɗanda ba sa halatta jam'i in ƙone gidajensu. Wannan yana cikin hadisai da suke gwada girma na halattar sallar jam'i a masallaci. Da haka abin da yake kan wanda yake inda masallaci yake, to ya shiga cikin waɗanda za su raya masallacin ta hanyar zuwa sallar jam'i tare da shi a cikin wannan masallaci din. Daga cikin abin da ake so mutum ya kula wajen zuwa masallaci don yin ibada shine ya zo a kyakkyawar kama, tun daga abin da ya shafi ƙanshin da zai dinga yi. Ana son mai sallah da zai zo masallaci ya zama yana fitar da ƙanshi mai daɗi wanda yake ba mummuna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, ya hana ma wanda ya ci a tafarnuwa ya zo masallaci.
Saboda abin da zai dinga fita na warinta, kuma yawancin mutane ba sa son warinta. Kyakkyawar kama, to yana da kyau kuma ya zama cikin tsafta, cikin tsarki. Tsarki akwai wanda yake tsarki ne na tsarkaka daga babban hadasi, kamar mutum ya zama bai da janaba a tare da shi, mace ta zama ba ta al'ada a tare da ita. Akwai kuma tsarki wanda yake na wajibi ko sharaɗi ga wanda zai yi sallah, shine tsarki na yin alwala. To daga ciki kuma abin da ake so akwai magana aswaki ga wanda ya samu dama yayin da zai zo masallaci. Haka ne yana cikin abin da hukunce-hukunce da za a kula da su wajen masallaci shine zuwa masallaci akan lokaci, zuwa masallaci da wuri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falala ta zuwa masallaci da wuri, har ma yana cewa da mutane sun san abin da ke cikin sahu na farko na falala, to da in aka ce ba wanda zai sallah sahun farko har sai an yi ƙuri'a, to tabbas da sai an dinga yin ƙuri'a za a yi sallah a sahun farko. Wannan yana nuna yadda mutane da sun san alkhairin da ke cikin sahun farko, to da sun dinga rigegeniya wajen zuwa masallaci da wuri. Sannan kuma bayan mutum ya yi sallah a masallaci, ya zauna kuma yana jiran yin wata sallah ta gaba, shi ma abu ne da yake da falala dangane da abin da ya shafi masallaci. Kamar yadda na faɗa, saboda lokaci ina yin abin a gurguje ne saboda yanayin abin da ya shafi na lokaci. Akwai addu'a ta shiga masallaci, akwai kuma addu'a ta fita daga masallaci. Akwai lada mai yawa wanda yake halartar masallaci a kafa, musamman wanda yake kusa da inda masallacin yake. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda yayi alwala daga gida ya taho zuwa ga ɗaya daga cikin ɗakunan Allah dan ya sauke sallar farilla cikin farillan da Allah ya wajabta, to wannan tafiyar da yake zai zama ana shafe masa zunubi, ana kuma ɗaukaka darajar shi. Duk lokacin da ya taka, a shafe mai laifi, kuma idan ya ƙara takawa a ɗaukaka darajar shi. Wannan hadisi da ire-iren shi suna nuna falalar zuwa masallaci. Yayin da mutum zai zo masallaci, ana son ya taho cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya ji iqama, to ya tafi masallaci, ko idan kuka ji iqama ku tafi masallaci, kuma ku tafi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kada ku yi gaggawa. Abinda kuka samu ku sallata, abinda kuma ya tsere muku to ku ciko. Da ire-iren waɗannan hadisai wanda manzon Allah ya hana gaggawa wajen zuwa masallaci, wannan yake nuna abinda muka faɗa a baya, mutum ya fito da wuri. Domin idan mutum ya fito da wuri, to zai zai yana tafiya cikin nutsuwa, babu abin da zai sa ya shiga yin gaggawa ko da a cikin abin hawa yake. Daga cikin hukunce-hukuncen masallaci wanda malamai suke ambata shine abin da ya shafi zuwa masallaci da tufa mai kyau. A baya ne maganar zuwa masallaci cikin kyakkyawar kama, mutum ya zama yana kanshi, to daga ciki kuma zuwa da tufa mai kyau. Har malamai suna tambihi dangane da yadda wasu ke zuwa masallaci, musamman sallar isha da abin da ya shafi sallar asuba, za ga wasu na zuwa da tufafi na kwanciya bacci. To in tufafin na da tsarki, ba laifi dan an yi sallah da su, amma a shari'ance abin da ake so shine mutum ya girmama. Sun yi tambihi akan wannan. Yana da kyau a musamman waɗannan salloli guda biyu, musamman sallar asuba, in ka tashi zaka tawo masallaci, ka cire tufar da ka kwanta da ita kai bacci, ka sanya tufa mai kyau, ka taho a cikin shiga mai kyau, saboda girmama abin da ya shafi masallaci da kuma abin da yake na addinin Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen masallaci, akwai abin da ya shafi kula da sahu a cikin masallaci. Ba a san mutum ya zo masallaci sallah kuma ya ware can gefe, musamman idan sahu bai cika ba. A cikin hadisai da dama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana dangane da wanda zai sallah bayan sahu. Akwai hadisi da ya nuna wanda ya yi sallah bayan sahu, to ya sake wannan sallah din, domin bai da wannan sallah din. Malamai suke bayani shine idan ya zama sahu bai cika ba, mutum kuma ya je ware ya kafa nashi sahu din. Ta nan za mu gane mahimmancin haɗa sahu a cikin masallaci.
Abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi muhimmanci. Ya zo da lafazai da dama da manzon Allah yake umarni na a haɗa sahu, yana cewa ko dai ku haɗa sahunku ko kuma Allah ya saba abin da yake na tsakanin zukatanku. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo masallaci aka yi iqama, baya ta da sallah sai yayi umarni da haɗa sahu. Haka nan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, shi har yakan sa ma wanda zai bibiya, kamar yanzu wannan masallaci yana da girma, kila in liman yana nan, sahu na biyu ko na uku ba zai iya gane yadda sahu yake ba. To Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, yana sanya a bibiya a duba sai an gama tsaye da sahu sannan ya tada sallah. Da haka kuskure ne mutum ya zo masallaci sahu bai cika ba kuma ya koma can gefe ya ware nashi daban. Akwai kuma hadisi da ake ambatawa cewa idan mutum ya zo masallaci sahu ya cika, to maimakon ya sahu shi kaɗai ya fusgo wani su yi tare. Wannan hadisi malamai suka ce bai inganta ba, dan in ka fusgo shi kuma ai an samar da wata ƙofa a can inda ka cire shi. Abin da yake kuma sai ka kafa sabon sahu, kamar wannan masallaci mai girma sai a fara sahu ta bayan liman, saitin bayan liman, sai sahu ya ta karuwa dama da hagu har ya cika, sannan a kafa wani. Ta nan ne za a gane kuskuren makotan masallaci mazaje wanda suke lafiya kalau, ba da wani uzuri da shari'a ta yadda da shi ba, mutum ya zauna ya dinga bin sallah ta ƙofar gidan shi ko ta ƙofar shagon shi, alhali ga shi ga masallaci ba zai zo ba. Wannan ba dalili ba ne. In an kira sallah shine mutum ya taho zuwa masallaci kamar yadda hadisai suka gwada ko manzon Allah ya umarni. Har Abu Sa'id Al-Khudri ko Abdullahi dan Mas'ud yana cewa mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mun ga cewa ma ba wanda yake kin zuwa masallaci halattar salloli guda biyar sai wanda yake munafiki ko munafici shi ya fito fili. Ma'ana wanda yake bayyanannen munafiki shine baya zuwa sallar jam'i. Yace na ga ɗayan mu, inji wannan sahabi, ana tarairayar shi a taro kafaɗar shi da nan saboda rashin lafiya ba zai iya taka ba, amma haka zai ce a tarbo shi har a zo a tsaye da shi cikin sahu. Kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin halartar masallaci. Da haka ba daidai ba ne dan gidanka yana kusa da masallaci kai kuma ka koma can baya kana bin sallah ta bayan masallaci, ba za ka zo a yi jam'i tare da kai ba. Idan ka zo masallaci ka shigo, daga cikin abin da yake na hukuncin masallaci mai matuƙar muhimmanci shine yin abin da ya shafi sallah da ake kira tahiyatul masjid, wanda wannan nafila ce raka'a biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya shigo masallaci kada ya zauna har sai yayi nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce kada ya zauna. Shi yasa wasu malamai sun tafi akan wajabcin yin nafila raka'a biyu ga wanda zai zauna a cikin masallaci kafin ya zauna. Kuma suka tafi akan cewa za ka yi nafilan nan ko da lokacin hani ne in dai ka shigo masallaci din, domin nafila ce da ke da sababi, sababinta shine shigowar masallacin. Allahumma sun taƙaice cewa sai dai in dab da za a tada sallah ne, in ka kabbara kila kafin ka karanta Fatiha ma kuma an yi ikama, to abin da kuma yake daidai in an yi ikama to ba wata sallah kuma sai wanda aka tayar. Abinda mutane suke yi wasu na za su da ana sallar asuba, amma saboda bai yi raka'atayil fajr ba sai ya ce sai yayi sannan ya zo ya shiga sallah. Wannan kuskure ne. In ka makara baka samu kayi ba, ita raka'atayil fajr an fi so ma ka yi a gida. Manzo Allah yakan yi ta a gida ne kafin ya fito sallah, sannan ya dan koma ya dan kishin gida a ɓangaren dama, sannan kuma ya fito sallah. To inda hali ka yi a gida, in ka zo masallaci kai tahiyatul masjidi ka zauna. In kuma ka zo masallaci ka yi ta yi, amma idan ka zo ka makara kana tashi ka ji an yi iqama an tada sallah, to in kai alwala ka fito masallaci, to abin da yake daidai kada ka tsaya ka ce sai ka yi ta sannan ka riski liman. A'a, shine abin da manzo Allah ya ce idan ka samu liman, abin da kuka samu a sallah ku sallata, abin da kuma ya shige muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ciko. To da haka abin da mutum zai yi idan ya zo masallaci to shine ya yi wannan gaisuwar masallaci, ya zauna ya jira ta da sallah. In kuma ya tara ana sallah to ya shiga yi sallah tare da shi. Sai malamai sun togaci kamar wanda ya je Makka masallacin harami zai yi umara ko zai yi dawafi, to wannan ba buƙatar sai ya fara da gaisuwar masallaci, yana shiga masallaci ya wuce ya fara dawafin shi. Haka kuma sun tattauna dangane da wanda zai shigo masallaci ya tahiyatul masjidi Bayan ya yi ya zauna, sai a kira shi, misali ya ba da sako waje, wani ya kira shi zo ya karɓi sako kuma ya dawo. To nan malamai sun yi bayanin in dai fita yi dan minti 1 biyu ya dawo ko minti 1, to wannan ba sai ya maimaita tahiyatul masjid ba. Da kuma zai maimaita din, to kuma babu laifi kamar yadda wasu malamai suka ambata. Daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci dangane da abin da ya shafi hukuncen masallaci, akwai maganar kula da tsaftar masallaci din. Wannan haƙƙi ne na dukkan musulmi da yake zuwa masallaci. Ba wai haƙƙi ba ne kaɗai na wanda aka ɗauka ya share, ko haƙƙi ne kaɗai na masu masallacin ko kula da masallacin. A'a, haƙƙin ka ne, haƙƙina ne. Bal ma akwai lada ga wanda ya ga wani abu na datti a masallaci ya kawar da shi. Yanzu abin da yake daidai, idan ka shigo masallaci, kamar yadda masallacin da yake shimfiɗe da kabet, sai ka ga wani abu na datti, ƙwallon dabino ka gani, a'a, ko kuma wani abu ka gani na shara, to abin da yake na daidai shine ka ɗauke wannan abu ka sanya inda aka tanadar don sanya shara, ma'ana ka fitar da shi. In ma babu, daidai ne ka sanya cikin aljihunka, idan ka fita ka je ka yadda wannan abu. Wannan alama ce ta tsoron Allah ta kuma girmama abin da yake da masallaci. Kula da masallaci abu ne da yake da ɗimbin lada. Hadisi duk mun san hadisin matar da take share masallaci kuma Allah ya mata cikawa. Sahabbai ba su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kamar yadda a wata riwaya sun ga kamar cewa akwai takurawa su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda yanayin lokacin da haka suka yi mata jana'iza suka binne ta. A wata riwaya namiji ne suka yi masa jana'iza suka binne shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin kula da yake yi da waɗanda suke zuwa masallaci, manzo Allah ya duba kwana biyu bai ga wannan mata ba ko bai ga wannan mutumi da yake share masallaci ba. Manzo Allah ya tambaya, aka ce ai ta mutu. Manzo Allah ya ce me ya hana ku sanar da ni? Da haka manzo Allah ya ce ku nuna mun kabarinta. Aka kai manzo Allah inda aka binne aka nuna, ko manzo Allah ya yi mata sallah irin sallar da ake wa jana'iza. Manzo Allah ya ce da waɗannan kabarruka suna cikin duhu, amma Allah ya haskaka su a dalilin wannan sallah da ne a wannan waje. Kaga alkhairin ta ma ya ƙetare kanta har ya kai zuwa ga wanda suka zama tare da ita a makwanci, kuma ta samu wannan ne saboda irin kula da take da masallaci. Da haka yan uwa, kada mu wasa da abin da ya shafi tsaftar masallaci. Ba wai ka bata ba ma, a'a, kai ka kula da tsaftar masallaci din. Dan batawar kuma wannan laifi ne babba. Dan muna da wata ɗabi'a, wani zai zo ya ce ai masallaci ne, da haka yadda zai mu'amala da fanka, ko yadda zai mu'amala da kafet ɗin masallaci, ko yadda zai mu'amala da wani abu na masallaci, gani yake kamar ma ba lallai ya tsaya ya kula da shi. Wannan kuskure ne babba, haƙƙi ne kai ma a kanka ka kula da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an nuna min ladan al'ummata har abin da ya shafi na yawo ko kaki da mutum zai gani a masallaci ya rufe shi, sai da aka nuna min irin wannan lada da al'umma take samu a kai. To wannan yana da kyau a lura da shi. Kuma mu sani ma a dunkule, duk wani abin da ya shafi sha'air ne na musulunci, duk wani abin da ya shafi wata alama ce ta musulunci, kamar masallaci, kamar Alqur'ani, kamar ɗakin Allah na Ka'aba, kamar wuraren da ake zuwa aikin haji, Arafa da Mina da Muzdalifa, da duk wani abin da ya shafi na addini, mutum ya girmama abin, to alamar tsoron Allah ne, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa. Da haka gwargwadon yadda yake da tsoron Allah, gwargwadon yadda zaka kimanta masallaci, zaka girmama shi. Idan muka ci gaba da faɗar hukunce-hukuncen da suka shafi masallaci, daga ciki akwai abin da ya shafi kiyaye maganganu da abin da za a yi a cikin masallaci. Kada mutum ya mai da masallaci guri ne da zai zauna na yin hira wadda take ba mai kyau ba. Bal ma wannan yasa shari'a ta hana ciniki a masallaci. Ba a zama ku yi cinikin kaya, nawa ka sayar mun, ni na siya kaza, ka rage min kaza. Manzon Allah ya hana wannan. Yace duk wanda kuka ga yana kasuwanci a cikin masallaci, manzon Allah ya ce ku ce kada Allah ya baka riba na wannan kasuwanci din. Wannan malamai suka ce daga cikin hikimar haka a tsarkake masallaci daga maganganun da suke ba daidai ba, domin galiban saye da sayarwa abu ne da ya ƙunshi wani sa'in, mafi yawanci ya ƙunshi daga murya, ya ƙunshi kuma wani sa'in rashin gaskiya da yin rantsuwa akan abin da ba daidai ba. Shi yasa kamar hadisin da dakta ya jawo mana, mafi soyuwa waje a wajen Allah shine masallaci, mafi kuma gurin da Allah baya so a cikin garuruwa shine kasuwanni, saboda nan guri ne da yake akwai hayaniya, akwai ƙoƙarin cuta, akwai maganganu wanda ba su dace ba. To yana cikin abin da yake na hukunce-hukuncen masallaci shine a tsare masallaci daga abin da ya shafi duk wata magana wadda bata dace ba. A nan za mu gane kuskuren waɗanda suke zuwa masallaci su yi kiɗa, su yi rawa a cikin masallaci. Wannan ba daidai ba ne. Hadisan da suke kawowa na Habasha, mutanen Habasha sun yi wasa a masallaci, har manzon Allah ya sanya ya tare na Aisha, ya kange ta tana kallon su. Na ɗaya ne, ba cikin ƙwaryar masallaci ba ne. Sannan na biyu kuma, abin da suke ba kiɗe-kiɗe ba ne, wasanni ne irin na motsa jiki da abin da yake makamancin wannan, kuma abubuwa ne da ake da niyyar ma samun ƙarfi da yin jihadi. Ba wai ana nufin masallaci suka shigo da ganguna ko da kayan kiɗe-kiɗe ba, suna yi, suna tsalle, suna rawa. Wannan bai dace a yi wannan a cikin masallaci ba, ko ba abu ne wanda yake mai kyau dangane da masallaci a yi shi. Daga cikin hukunce-hukuncen masallaci, wanda ya shigo masallaci zai yi sallah, to ya kula da sanya sitira. Idan yanzu a nan za mu yi sallah liman, to sitirar liman ita ce ta wanda zai wuce ta gaban liman, to ya kita mana sallah gaba ɗaya. Amma wanda zai wuce tsakanin sahu, ga liman yana jan, wannan babu komai, musamman inda buƙata mutum zai wuce ne don ya je shiga sahu, to babu laifi. Amma idan nafila za ka yi, kai yanzu kai kaɗai ne za ka yi, to abin da ake so shine ka yi a sitira. Magana mafi ƙarfi, sanya sitira yayin sallah wajibi ne mutum ya kula da shi, kuma ba daidai ba ne mutum ya ki sanyawa. Idan bai sanya ba aka wuce, to shi ma ya yi laifi kamar yadda mai wucewar ya yi laifi. Malamai sun tattauna dangane da abin da ya shafi sitira a masallacin harami, amma dai wasu malamai suna gani idan cinkoso ya cinkoso, to nan babu yadda mutum zai iya yi, dole ko ya sa sitira ma za a gita. San mutum kada ya zama yana ɗaga sautin shi sai inda wata buƙata da za ta sanya. Ana so ka yi daidai gwargwado yadda za ka ji yadda kanka, musamman inda masu yin nafila. Ba daidai ba ne ya zama kana karatun Alkur'ani da ƙarfi, wani yana nafila, wancan yana yi, sai zama kun shagwashe junanku, kun ma'ana damu junanku, ko ka damu waɗanda suke yin sallah. So aka kai daidai gwargwado yadda za ka ji. Da haka a nan ma yana daga cikin abin da za mu kiyaye. Idan mutum ya zo masallaci ya rasa sallah, ya tashi ramawa, to wajen rama waɗanda za su yi karatu a bayyane, to ba buƙatar kuma mutum ya buɗe sautin shi gaba ɗaya. Wani in ya rasa sallah a masallaci, in ya zo yana ramawa, sai ka ɗauka limami ne. Kana zaune a nan amma yana can ba, amma zai buɗe muryar shi yana ta karatu kamar shi kaɗai ne a masallacin. Wannan kuskure ne, zai yadda zai ji yadda kan shi ne, ba buƙatar sai ka buɗe sauti. Kamar masu yin kabbara ne yayin da liman yake sallah. Wani ya shigo masallaci an tsere masa sallah, in zai yi kabbara sai ya buɗe sautin shi gaba ɗaya. Har akan samu wani sa'in ma ya rubu su ɗauka liman da ya kabbara su yi ruku ko wani abu haka. Ruwa ne na ci abubuwan da za mu kiyaye. In ka shigo za ka yi kabbara, ka yi kabbara daidai yadda za ka ji yadda kanka, ba buƙatar sai ka yi da ƙarfi kowa da kowa ya ji, domin wannan ba daidai ba ne. Daga cikin abin da ya kamata in faɗa a baya ban faɗa ba yanzu na tuno, shine wajen zuwa masallaci manzo Allah ce a zo cikin nutsuwa. Ba daidai ba ne abin da wasu mutane suke yi na mutum ya makara a sallah, an yi ruku'u, amma sai ta buga kafa da ƙarfi yana tattabo wajen liman ya ji shi, ya jira shi dan ma'ana ya samu wannan raka'a. Ba daidai ba ne, domin baka to cikin sakina ba. Manzo Allah ta ka to cikin sakina da nutsuwa. Idan kana tafiya cikin wannan nutsuwar ba, kamar kana cikin sallar ne, ana baka lada. Domin yana kuma mutum ya dinga buga kafa, wani ma har gyaran murya zaka je na yi, wai liman dai ya ji gashi ne yana towa, da Allah ya dan daga mai kafa ya samu. To wasu malamai na cewa liman zai iya jinkirta wa mamu, musamman in raka a farko ce, in raka a farko ce, amma ya riga ya tafi sallah, domin isu rukunan sallah ana son mutum ya daidaita su ne. Irin abin da wasu mutane suke a raka a ƙarshe, kaga mutum ya daɗe cikin sujjada, wannan ba daidai ba ne. So ake sujjadinka da ruku'unka da sujjadarka da tsayuwarka ka daidaita su daidai gwargwado. Kada ka zo raka'a farko ka yi ma'ana sujjada gajera, ta biyu kai kaje, amma ta uku ka zo kai dogo sujjada. Akwai wanda sai da muka zata ya mutu, har muna tunanin mu dago kai mu ga lafiya. To ai mun ga a raka'a farko da ta biyu da ta uku duk ba haka aka yi ba, amma an zo ta huɗu ya tafi shiru shiru, an mu ba da tunanin ko Allah ya mai baiwa ya karɓe shi ne a cikin sujjada, sai daga baya kuma ya dago. To babu wani dalili. In haka kake so kai sallah ka, to tun farko ka ɗauko ta haka. Wanda kuma a matsayin ka na limami, to kuma akwai umarnin manzon Allah, in mutum zai jagorancin sallah to ya kula da mutane, akwai mai buƙata, akwai mara lafiya, dan haka kada ya zo ya tsawaita a cikin sallah fiye da yadda ya kamata ya yi. Idan kai kaɗai ne a sallah ka, to babu Laifi ka tsawaita sallah ka yadda ka so, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata cewa in mutum ya sallah shi kadai, to zai iya tsawaitawa gwargwadon yadda ya so, amma in limami ne yana mura'ati. Sannan kuma su ma mamu su ma su dinga kuma duba yanayin abin da ya shafi ibada, su ma kada su tsananta su ce su kuma sallah kullum ba za a karanta musu sura da ta wuce kul huwallahu ba ko sura da ta wuce ina ina. Su ma kuma in suka yi haka, to ba su yi abin da ya kamata ba. Da haka su ma su kalla cewa babu laifi a dinga kamantawa, in yau an karanta kul huwallahu da inna ataina, wa ba a karanta wadduha, wata rana a dan daga a karanta abin da ya shafi hal ataka hadisul ghashiya. Ma'ana dai iya tsakanin waɗannan wurare ana yi ta yadda ba a tsananta ba, kuma ba a yi sallah nan da nan a gurguje an yi an gama ba tare da nutsuwa ba. Da haka yana cikin abin da yake ga mutum in zai zo sallah, kada ya damu da cewa an riga an tsere masa, matuƙar dai ya taho cikin nutsuwa, to yayi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umarta na zuwa masallaci cikin nutsuwa. Daga cikin abin da mutum zai kula da shi wanda ya shafi hukunce-hukuncen masallaci, kamar yadda muka ambata, masallaci wurin ambatan Allah ne. Daga cikin abu mafi mai mahimmanci a masallaci, zikiri da ake yi bayan an yi sallah. Bayan an yi sallah akwai azkar da ya tabbata manzo Allah yana yi, sun zo a riwayoyi daban-daban. Za mu ga kamar yanzu wannan abu da yake gabanmu na azkar da ake na bayan sallah, duk da cewa an harhaɗa ne, akwai waɗanda ba wai haka manzo Allah ya zauna yi su ba, da in an gama sallah yayi wancan, yayi wannan, yayi wannan, kamar yadda aka jera su, an ɗaɗɗauko riwayoyi ne daban-daban an harhaɗa. Wani sa'in za ga manzo Allah yana faɗar waɗannan, wani sa'in yana faɗar waɗannan. Duk wanda ya je makaranta zai samu wannan. To yana cikin abin da mutane kamata su kiyaye na hukunce-hukuncen masallaci, in an gama sallah a masallaci, to a tsaya ambaci Allah, in ba larura ko uzuri ba. Kada mutum ya zama da an gama sallah shi kuma zai fita ya bar masallaci, to zai alkhairi mai yawa yana wuce shi, domin waɗannan azkarin akwai alkhairi masu yawa a cikin su wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da shi. Daga cikin abin da astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakallahu khair. Ai haƙuri da murya ta. ‘Yan uwana, kun ji dai, wannan shine addinin Musulunci, addinin da aka gina shi akan ikra, kai karatu, addinin da Allah sai da ya ambaci lafazin ilimi da abin da ke da alaka da ilimi da karikitayar ilimi sama da sau 800 a Alkur'ani, saboda gwada maka cewa komai Musulunci an gina shi ne akan ilimi. Malam Dr. Kabir Asgar ya mana bayani akan hukunce-hukuncen ginin masallacin da ajiye shi da abin da ke da alaka da tsarin wato lafiyar masallacin, shi karan kansa masallacin. Shi ko malam da ya tashi sai mana bayani akan shi masallacin, wanda zai je ya yi sallah a wancan masallacin, waɗanne hukunce-hukunce ne shari'ar Musulunci ta tanadar masa. Amma duk da haka sai ce mana kawai wannan ɗan yafata ya yi daga cikin abin da aka samu na ɗimbin bayanai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda tsarin wato zuwa masallaci yake a Musulunci. Wannan fa za ku ci gaba da jin waɗannan gaɓoɓi da kuma hukunce-hukunce ta ɓangarori daban-daban duk a cikin waɗannan kwanaki, cikin waɗannan jerin gwanan laccoci da wannan masallaci ya tsara don bunƙasa al'umma da kuma amfanar masallata. Amfanin haka shine, idan kana zuwa makaranta, za ka ringa jin ilimi, za ka ringa jin wato bayanai, sai ya zamto cewa hatta ibadarka da kake yi ta ƙara farashi. Don wanda yake yin abu haka a gargajiya, ko da ya dace da daidai, ku sani cewa ba zai samu lada ba, sai in ya san abun a ilimance, sa'an nan ya aikata bayan ya sani. Zan sake komawa zuwa gurin Fadilatu Sheikh Dr.
Abdulkadir Sale Kazaure shi kuma zai mana ɗauraya, ko kuma ban sani ba shi daga ina zai jawo mana kan hukunce-hukuncen da suka shafi a masallaci da masallata.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci mai albarka domin gabatar da waɗannan jerin gwanan lakcoci masu albarka. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana albarka. Yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Abu na farko, ‘yan uwa, mu gode wa Allah da Allah ya haɗa mu a nan. A wani lokaci da muke zaune muna sauraron Alƙur'ani, muna sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan taufiki ne daga Allah. Wani a irin wannan lokaci yana can kan titi yana ƙoƙarin tara mutane ya musu ta'addanci. Wani irin wannan lokaci yana gidan giya, wani yana ɗakin karuwa yanzu haka. Mu kuma Allah ya mana ni'ima ya haɗa mu a gurin da Allah ya fi so, ya fi ƙauna, kuma ya danganta wannan wajen zuwa gare shi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah mun gode maka. Abin da nake so na ɗan yi tsokaci a kansa abubuwa ne kamar guda uku. Abu na farko, zan yi tsokaci akan falalan masallacin. Bayan an ji magana akan hukunce-hukuncen masallacin, domin mu ƙara jin daɗi da farin ciki da murna da Allah ya ƙaddara muna daga cikin masu zuwa masallaci. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dogon hadisi ne, hadisin da kowa ya riga ya san shi, wanda manzon Allah yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Wannan hadisin malamai suka ce ya ƙunshi abubuwa guda takwas. Waɗannan abubuwa guda takwas mu ake buƙatar mu yi guda huɗu. Allah Maɗaukakin sarki zai mana huɗu. Alhamdulillah, mun yi waɗannan huɗun, muna sa ran Allah zai mana huɗun. Wasu jama'a ta musulmi ba za su haɗu ba a ina? Fi baitin min buyutillah, a wani gida daga cikin gidajen Allah, kamar nan masallaci. Suna me? Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna bibiya, suna mudarasa wannan littafi tsakaninsu, ana karantawa, ana bayani, ana tattaunawa. Idan suka yi dalilin haɗuwa a masallaci ne saboda karatun Qur'ani. Sannan bayan nutsuwa kuma, ma'ana nazar ghashyatum rahama, rahmar Allah zata zai ke musu, haffatumul mala'ika, mala'iku za su lulluɓe su da fuka-fukansu. Kuma mala'iku idan suka zo irin wannan wajen, wanda yanzu haka muna tare da mala'iku rahama, abin da suke yi, suna yi mana addu'a: ya Allah ka gafarta musu, ya Allah ka ji kansu. Sannan idan mun gama wannan zaman za su koma ga Allah, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka koma ga Allah, sai Allah ya tambaye su, tare da cewa Allah ya fi mala'ikunsa sanin halin da bayansa suke ciki, amma tunda ya ba su aiki zai tambaye su, ya ce mala'iku daga ina kuke? Ce Allah daga Kundila muke, Masjidin Rahma, muna sauraron wa'azi. Sai Allah ya ce to lokacin da suka gama wa'azin, me kun ji suna wani abu? Ce ya Allah mun ji suna roƙonka. Allah ya ce me kuka ji suna roƙo? Mala'iku ce ya Allah mun ji suna roƙon aljannaka. Allah ya ce wa hal ra'aytumuha, sun taɓa ganin aljanna ne da suke roƙonta? Mala'iku ce Allah ba su taɓa ganin aljanna ba. Sai Allah ya ce to yaya kuke gani inda sun taɓa ganin wannan aljannar? Sai mala'iku ce ya Allah da sai sun fi tsananin ƙaunarta da. Kun ji suna neman tsari daga wani abu? Mala'iku su ce Allah mun ji suna neman tsari daga azabarka.
To sun taɓa ganin azaba ta ne da suke neman tsari daga gare ta? Mala'iku su ce a'a. Allah ce, to ya kuke gani inda sun taɓa ganin azabata? Ce ya Allah, da sai sun fi tsananin jin tsoronta da guje mata. Sai Allah ce, mala'iku ku shaida, waɗannan mutanen na gafarta musu gaba ɗaya. Ya Allah ya sa mana daga cikin da za a gafartawa. Sai mala'iku su ce, ya Allah, a cikinsu akwai waɗansu mutane ne ba mutanen kirki ba ne. Sai Allah ya ce, mala'iku, ni dai na faɗa muku na gafarta musu gaba ɗaya. Sai mala'iku su ce, ya Allah, a cikinsu akwai wani da wani da wani, mutane ne masu yawan saba maka, masu yawan abin da ba daidai ba. Sai Allah ya ce, mala'iku ku shaida, humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Mana irin waɗannan bayin Allah wanda suka killace kansu a masallaci, suna jin wa'azi, suna jin Qur'ani, ai duk wanda ya zauna tare da su ya ci albarkacin su, na gafarta musu gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana a wannan zama. To wannan shine falalar zuwa irin waɗannan gurare da sauraren irin wannan karatu da kuma sauraren irin wannan ilimi. Abu na biyu da nake so na yi tsokaci a kansa, malamai suna raba masallatai gida huɗu. Akwai aljami, akwai almasjid, akwai azzawiya, akwai almusalla. To mu matsalar da muke fama da ita a yanzu, sai a dinga cakuɗa irin waɗannan abubuwa. Aljami shine masallacin da ake salloli biyar kuma ake sallar juma'a a ciki. Almasjid shine masallacin da ake salloli biyar kamar yadda wani lokacin kuma ba a yin sallar juma'a a ciki. Duk da almasjid zai iya ɗaukar ana sallar juma'a ba a yi, amma dai almasjid shine wanda ake salloli biyar amma ba a yin sallar juma'a a ciki. Azzawiya, duk da cewa yanzu yawanci wasu 'yan ɗariƙo suna amfani da ita, ka ɗauka ita nake nufi, ba ita ake nufi ba. Wani ɗan ƙaramin masallaci a unguwa da aka ware ake yin salloli a cikinsa saboda wata larura, ba za a iya zuwa waɗancan ba. Almusalla ko ake sallar roƙon ruwa ko makamancin haka. To mu yanzu abin da yake damu, wanda nake so na ja hankalinmu a kai shine, so da yawa a zawiya ake, zawiya muke mayarwa masallacin juma'a. Sai ga ɗan soro ɗan ƙarami a gefen titi, mutane ba su fi mutum 5 ko 10 ko 15 a masallacin ba, kawai sai ka ji an mai da shi masallacin juma'a. A cikin masallacin bai fi mutum 20 ba, amma a wajen masallacin mutane sun fi 500. A zo a matsa mutane, a takura mutane, a hana mutane wucewa. Wannan ba daidai ba ne. Tare da cewa tsakanin wannan ɗan masallacin da wani masallacin bai fi 'yan mintoci kaɗan ba, kuma duk masallatan Ahlus sunna. Maimakon mu haɗu a wancan masallacin juma'a mai sallah gaba ɗaya, a'a, yanzu kowane malami shi ma so yake a ce yana da masallacin juma'arsa. Sai ga nan ga masallaci, nan ga masallaci, can ga masallaci, kuma kowane na juma'a. Kowane malami da ya so ya abin da yake buƙata ya isar da manufa, kawai sai ya kirkiri wani masallaci dan mitsitsi mai da shi na juma'a, tare da cewa akwai manya-manyan masallatai a kusa da wannan masallacin. Yana da kyau mu kiyaye wannan, ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Magabata na kware ba sa yin masallatai kusa da kusa ƙanana. Yana daga cikin abin da yake rushe hikimar gina masallaci kenan. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba wanda nake so in ƙara ambata a nan shine, akwai wasu abubuwa biyar wanda duk masallaci yana da buƙatar su. Duk masallacin da bai samu waɗannan abubuwa biyar ba, to wannan masallacin ba zai bayar da gudunmuwarsa ta masallaci ba. Abu na farko, masallaci yana buƙatar liman. Abu na biyu, masallaci yana buƙatar ladan. Abu na uku, masallaci yana buƙatar masu yi masa hidima. Abu na huɗu, masallaci yana buƙatar halƙoƙi na ilimi, malamai masu karantarwa a ciki. Abu na biyar, masallaci yana buƙatar waɗanda suke kula da ɗawainiyar masallacin. Wala'alla ka ƙara abu na shida, masallaci yana buƙatar masallata. Waɗannan abubuwa guda shida, idan masallaci ya rasa su, to ya tashi daga sunan masallaci. Idan na ce masallaci yana buƙatar liman, ba kawai liman ba. To mu yanzu abin da yake damun mu, kowa ma liman ne. Ba tsayawa a tantance wane ne liman, kuma me ake buƙata daga liman, wace irin gudunmuwa liman yake buƙata. Mumbari gurin wasa ba, ko ka mai da mumbari gurin, ko mumbari gurin maganganun siyasa, ko mumbari gurin ɓatanci, ko mumbari gurin hutu. Mumbari gurin wa'azi ne. Wanda zai hau mumbari ya kamata ya shiga ta kamala. Shi yasa ni akwai wani abu da nake dan kyama, ku yi haƙuri malamai. Ba na so in ga liman ya hau mumbari da yar dogon riga da wando, haushi yake bani.
Za ka hau mumbari ka sa dogon riga da wando da hula, ba rawani ba alkyabba a matsayinka na liman? A masallaci na ba za ka min limanci ba. Ba za ka yi min limanci ba. Yau ya kamata in ganka za ka hau mumbari. Manzon Allah akan sawo masa riga babba don ya sa ranar Juma'a. Ya za a yi muna koyi da manzon Allah mu zo mu sa ai dogon riga da wando, ka ga mutum kyale-kyalewa akan mumbari huɗu ba yake. Kana kallon shi babu wani tasiri. Amma mutum ya sa babban riga da ya ciki da wando, ya yi rawani, ya ƙara da alkyabba, kuma irin ƙaton rawanin nan ma na sarakai. Haka ake so a zama. To wannan shine zai ba da wata sura, shaksiyarka ta zama ta fito a matsayin ka hau mumbari. Amma ka ga mutum yana huɗuba sai kamar wasan yara yake yi. Dogon riga da yan hula, ba wani ɗan rawani, ba alkyabba, ba komai. To wannan ni gaskiya ina ɗan kyamar wannan, duk da cewa ba laifi ba ne, amma ni kam bai gamsar da ni ba. So da haka ni ina ba wa ƴan uwana limamai shawara, wannan bawan, wannan ginin a bashi haƙƙinsa, mumbarin nan a bashi haƙƙinsa, a ji tsoron Allah a kansa. Ka zama wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ka hau mumbari wajen isar da saƙonka. Ba wai ka ɗauki mumbari, a'a, so kake mutum ɗaya ya maka laifi, to Juma'a mai zuwa gaba ɗaya akan wannan mutumin za a yi huɗuba, tare da cewa kuma sama da mutum 1000 suke sauraron ka, amma ka zo kana faɗar wani abu da aka ɓata maka rai kai kaɗai tsakanin kai da wannan, ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki mumbari a matsayin haka ba. Shi yasa dole ne liman ya zama yana da ilimi, kuma ya zama yana da amana, kuma ya zama ya cancanta a lokacin da zai hau wannan mumbarin. Kuma amana ta ka zama maƙaryaci, mayaudari, maha'inci, wannan ba daidai ba ne. Abu na biyu, dole ne a samu ladan. Ladanci abu ne mai kyau a musulunci. Mun san su wane ne manya-manyan ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Bilal. Bilal tun yana duniya manzon Allah ya ce Bilal ɗan aljanna ne. Manzon Allah ya yi mafarki yana tafiya a aljanna, sai ya ji takawar sawun takalma a bayansa, yana waiwayawa sai ya ga Bilal. To Bilal ladani ne, saboda haka dole ne ladan ya zama shi ma yana da amana, kuma zai iya kiyaye lokaci, kuma yana da sauti, kuma yana da murya mai daɗi, kuma ya iya kiran sallah ɗin. Haka ake so ladan ya zama a cikin masallaci, ba ladan ya zo ba shi bai iya kiran sallah ba, ko kuma ba ya da sauti, ko in ya buɗe murya kamar ƙarar tsohuwar mota. A so ake liman ya zama sayyitan, yana da murya mai kyau wanda duk wanda zai san cewa wannan liman ne, ladan ne, kuma ya zama yana da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Sannan dole ne a samu masu hidimar masallaci, gadin masallaci, tsaftace masallaci kamar yadda malamai suka bayani, kula da al'amuran masallaci ɗin da makamantansu. Sannan dole ne a samar da masu karantarwa a cikin masallaci. Yana da kyau masallaci a yi masa wani tsari, ya zama akwai tsari na timetable na karantarwa, ya zama akwai halakat. Yau a karantar da Alƙur'ani, gobe a karantar da hadithi, jibi a karantar da fiqhu, gata a karantar da tafsiri. Ya zama masallaci an shagaltar da shi koyaushe akwai malamai da suke karantarwa a cikin masallaci. Masallaci ba a gina shi domin sallah kadai ba. Masallaci an gina shi saboda sallah, saboda karatun Qur'ani, saboda wa'azi, saboda faɗakarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so da yawa abu zai faru sai manzon Allah ya hau kan mimbari zai yi huɗuba, amma ba huɗuba ratiba ba. Akwai al-khutbatur ratiba, akwai al-khutba ghairu ratiba. Khutba ratiba kamar ta sallar Juma'a da makamantansu, amma za a yi abu manzon Allah zai hau mimbari yayi wa'azi. Kenan yana da kyau masallaci a shagaltar da shi da karantarwa, a ce kowace rana daga cikin ranaku ana karantar da wani abu na addini a masallaci, saboda masallaci ya ɗauki matsayinsa na masallaci. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci makaranta ne, masallaci ofis ne, masallaci gurin hutawa ne, masallaci gurin mitin ne, masallaci gurin tattaunawa ne, masallaci gurin tsara fita yaƙi ne. Haka masallaci yake zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan duk malaman da za su karantar ya zama an san matsayin karatun waɗannan malama, kuma an san manufarsu, kuma ya zama manufarsu shine dan su amfanar da al'umma, ba dan su kawo rikici a cikin al'umma ba, ba dan su tada hankali ba, ba dan su kawo saɓani ba, ba dan cin mutunci ba, ba dan huce haushi ba. A'a, su karantar da al'umma addinin musulunci, saboda masallaci ya ɗauki matsayinsa, ya zama guri ne na tarbiyya, guri ne na haɗin kai. Kamar yadda Dr. Dusina ya faɗa mana cewa manzon Allah da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, manzon Allah ya samu Madina a wani yanayi a rikice.
Ya samu Yahudawan Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, ya samu Larabawan Musulman suna da saɓani, ya samu munafukai, ya samu kaza, ya samu kaza. Tunanin da manzon Allah ya fara yi, menene abin da zai haɗa kan al'umman musulmi? Shine masallaci. Shi yasa manzon Allah ya fara samar da masallaci saboda a samu haɗin kai. Kenan masallaci guri ne na haɗin kai. Abu na kusa da na ƙarshe shine a samu waɗansu mutane waɗanda za su dinga bibiyar al'amuran masallacin, ko wata ma'aikata, ko waɗansu jagorori, ko waɗansu mutane suna bibiyar ya masallaci yake tafiya, ina masallaci ya tsaya, ina masallaci zai je, ya ake ci gaba da masallaci. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma ƙarshe a samu masallata. Masallatan nan ko dai ya zama mazauna ne ko ya zama su kuma matafiya ne. To masallatan nan ko dai maza ne ko kuma su zama mata ne. To dole masallatan nan su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Dr. Abdulkadir Shehu Asala Kazaure, yadda ka buɗe zancenka da ya mana bishara da hadisin manzon Allah, hadisin Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, Allah kai ma ya maka bishara da aljanna. Lokacin da kake karanta wannan hadisin, musamman da na kalli dattawan mu, na ga sai farin ciki da walwala suke, matasan mu kuma sai buɗe baki da kuma annashuwa suke, saboda wannan hadisi ya ƙunshi abin da zai faranta zuciyar muminai. Kuma a cikin laccarka ta zamto ɗauraya, domin kuwa ka taɓa mana ɓangarori daban-daban, musamman wato yadda ka jawo hankalin 'yan uwanka limamai da su zamto mutane waɗanda suke manufarsu shine wato yaye duhun jahilci akan mutane da kuma ɗora su akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abu kuma gare ku ko limamai shine ya zamto cewa ayyukan ku kullum shi yake jagorantar a maganganu, domin mutane suna zuba muku idanu. Wannan ya saka shugaban limamai baki ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya fi yaba shi da shi shine kyakkyawan hali. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum wa law kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Jama'a suna kallon, suna zuba muku idanu, irin yadda kuke gudanar da rayuwarku da yadda kuke gudanar da mutane a masallaci da al'amuran masallacin, kai tsaye zai sa su koya, ba sai kun jawo musu aya ko hadisi ba. Zantukan suna da yawa da ka faɗa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin zancenka da zancen yan uwanka malaman da suka gabata. Kuma ka yi wa abin naka matashiya, kuma ka rufe shi, sai in ƙara maka aya ɗaya.